Ana fargabar yiwuwar dawowa hare-haren Amurka akan Iran bayan gazawar tattaunawar sulhu da ake ƙoƙarin gudanarwa domin warware rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Rahotanni sun nuna cewa ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen rikici tsakanin Amurka da Iran ya shiga matsala bayan da Tehran ta ƙi amincewa da ci gaba da tattaunawa a birnin Islamabad da ke Pakistan. Tana mai cewa zaman tattaunawar da Amurka bayi da wani amfani. Shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya ce babu gaskiya a cikin zargin da Amurka take yi wa ƙasarsa, yana mai jaddada cewa ƙasarsa ba za ta ci gaba da shiga tattaunawa marar tabbas ba, musamman ma a daidai lokacin da ƙasar ta sake ci gaba da fuskantar barazana daga birnin Washington. A gefe guda kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya dage kan cewa dole ne a cimma matsaya ta hanyar tattaunawa, yana mai barazanar ƙara matakin matsin lamba idan dai har Iran ɗin ta ƙi bin umarninsa. Rashin cimma matsaya ya haifar da fargabar dawowa hare-hare da kuma ƙarin rikici, yayin da wa'adin tsagaita wuta na makonni 2 ke dab da ƙarewa. Rahotanni sun kuma bayyana cewa Iran ta kai ƙara gaban Majalisar Ɗinkin Duniya kan abin da ta kira ƙwace mata jirgin ruwa, yayin da Amurka ke ci gaba da fuskantar zanga-zanga daga wasu sassa na cikin gida kan ci gaba da rikicin. A halin yanzu dai ƙasar Pakistan na ci gaba da ƙoƙarin sake shirya tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu da kuma cikakken fatan cewa za a samu fahimtar juna domin rage tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Sahura Usman, FVM Hausa International.